الله إن الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 4 ga watan Rajab shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 26 ga watan Januwari shekara 2023. Ci gaba da karatun littafin al-usulun fi tafsir na Sheikhul Allama wala Sheikhul Allamata Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Za mu tashi al-marja'u fi tafsir al-Qur'an, ma'ana marja'i inda mutum zai koma idan zai tafsir al-Qur'ani, ina zai koma yayi muraja'an ma'anonin al-Qur'ani. Ya kamata mutum zai tafsirin al-Qur'ani, ya kamata ya san da me zai fasara al-Qur'ani. Sai ce awwalan, na farko, kalamullahi ta'ala fa yufassiru al-Qur'an bil Qur'an. Da ce abin da za a koma gare shi na farko shine maganan Allah madaukakin sarki, sai fassara al-Qur'ani da al-Qur'ani. Misali cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ce as-sunnatu tufassiru ba'daha ba'da kama anna al-Qur'ana yufassiru ba'dahu ba'da. Cewa al-Qur'ani sunna kai yana fassara ɓangaren sa da ɓangare, kamar yadda al-Qur'ani ɓangaren sa yake fassara ɓangare. To shine mutum idan zai yi tafsirin al-Qur'ani ya kamata ya san alƙur'anin gaba ɗayansa, saboda kila an ya karanta aya sai ya ja wata aya na ta fassara masa abin da ya dace. Yace li anna Allah ta'ala huwa alladhi anzalahu wa huwa a'lamu bima arada fi bihi. Domin Allah subhanahu wata'ala shine wanda ya saukar da alƙur'ani, kuma shi yafi kowa sanin meye manufansa a cikin alƙur'ani. Saboda haka in ya fassara wata aya da wata aya, shi yafi sanin cewa ga abin da yake nufi a cikin wancan aya. Kaga sai ya fassara da kansa, tunda shine wanda ya faɗi maganganun duka gaba ɗaya. Walidhalika amthilatun minha, ya ce wannan yana da misalai. Daga cikin misalan qauluhu ta'ala, faɗa ala madaukin sarki, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Cewa lalle waliyan Allah su ne waɗanda ba tsoro a gare su kuma ba sa baƙin ciki, wanda ba sa tsoron barin duniya, ba sa tsoron haɗuwansu da lahira, sannan kuma ba sa baƙin cikin barin duniya. Idan mutuwa ta zo musu a fake, ba sa jin tsoron abin nasu riska a lahira, kuma ba sa jin baƙin cikin sun bar duniya. Wannan su ne waliyan Allah. To kila wani zai cewa to ai malamin sa shine waliyi, ko kuma wani shine waliyi, ko mai siffa kaza shine waliyi. Sai Allah ya fassara da kansa, ya raba gaddama. Faqad fassara awliya illahi bi qawlihi fi ayatin lati taliha. Yace sai Allah ya fassara waliyan Allah da fadansa a cikin ayar da take bin wannan aya. Sai ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, wanda suka imani kuma suka kasance suna jin tsoron Allah. Mun fahimta? Wannan shine su ne waliyan Allah, wanda sun kasance suna jin tsoron Allah kuma ba sa saba masa, su ne waliyan Allah. Mun fahimta?
Kenan duk wani waliyin da mutum zai zo ya ce ai wani shine waliyi, wani shine waliyi, a samu mutum akhbasun nas min akhbasin nasi a ce wai waliyin Allah. Mutumin da zai shiga wani wuri baya zuwa jam'i, ko baya wankan janaba, baya tsaftace kansa, wai shine waliyi a cikin sufaye. Su haka suke, waliyansu haka suke. A ga wannan ai ba waliyi ba ne. Waliyi shine nake jin tsoron Allah a dukkan wani hali da yake. Wannan shine waliyi. Mun fahimci wannan? A kuma dan Shi'a ya aure shi babban waliyi wanda ya yawaita zagen sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zagin sahabban manzon Allah tsoron Allah ne? Ba tsoron Allah ba ne. Mun fahimta? Khawarijawa mai tsoron Allah a wurin shine wanda ke kafirta mutane da zunubai, shine waliyin Allah a wurin su. Kaga mu ba shine waliyin Allah ba. Mun fahimta? Shi Allah ya fasara cewa mai tsoron Allah shine aban nan, waliyin Allah shine mai jin tsoron Allah, wanda yake bimtisali awamirihi wajtinabu nawahihi, yana jin tsoron Allah da aikata abin da Allah ya ce aikata da kuma barin abin da Allah ya ce bari. To wannan shine waliyin Allah. Karo ne ce ya tsoron Allah a zuciya yake kawai shiru, a'a, ai tsoron Allah yana fassara abin da gabobi suka kasance suna aikata ko. Idan mutum waliyin Allah ne sai mu ga shi ya zamo mai gujewa. Amma mutumin da ya halatta mutane cewa ku bar sallah za ku shiga aljanna, wannan waliyin Allah ne ko shedani? Shedani ne wannan, ba waliyin Allah ba. Mun fahimta? Mutumin da ya ce wa in gana shan giya ko yana zina, kai ne a wurin ka saban Allah, amma shi a wurin shi da'a yake ma Allah, wannan makareci ne, sannan kuma mazinaci mai cire gashin munkiri. Mun fahimci gashin munkiri? Idan muridinsa yayi aure sai an kai ma waliyin shedanu yayi kwanaki ne kila sati ɗaya, sannan sai mai dumowa ma ɗalibin wai an cire mata gashin munkiri. An sa mata gashin munkiri ne ko, amma da ita mazinaciya ta san wani namiji kafin ta zo ta san mijinta. Wannan ba hauka ba ne? A ina ka samu wannan? Ka taɓa ganin da manzon sallallahu alaihi wasallam kai masa ta yarinya aka ce wai wani ya aure aka kai masa ita? Wani lokaci ma bai ma san auren ba ko? Wata rana an zo ga wani cikin sahabbai da lalle hannu sai ce me ya faru, kai aure ne? Ce na aure. Budurwa ko bazawara? Ce bazawara ya manzo Allah. Sai misal za ka aure budurwa ba ka dinga mata wasa, ka dinga maka wasa. Sai manzo Allah babana ya rasu ya ba man ƴan mata a gida kannena, in na auro budurwa irin su ta faɗa saboda duka tunanin su ba abu ne, sai na auro musu ta ɗan tasa ta ɗan san ya kamata ko. Manzo Allah ya ce Allah ya sa maka albarka ko. Kaga manzo Allah bai ma san auren ba, amma ga wani malami ne sai ya fara faɗa, wallahi ku ɗaliban nan wallahi kuna ba ni mamaki. To manzon sallam bai faɗa irin wannan. To shi ko waliyinsa wanda ke malamin sa shi idan ya aure sai an kai mashi yariya ma ya kwanaki da ita, mazinata kawai. Mun fahimta? Allah ya kiyaye. Kuma waɗannan su ne waliyai. Kuma a ce wai waliyi ya fi annabi. Wani irin annabi? Annabin drama ko? Annabin drama. Mun fahimci wannan? Waɗannan su ne annabawan draman su, su ne zaka ji sun ce wai sun fi su. Amma dai ba annabawan Allah ba. In dai annabawan Allah ne wallahi ba wanda ya fi su. Na biyu, asaniya ko asani, misali na biyu, qauluhu ta'ala, faɗa Allah madaukin sarki, wa ma adraka matariq. Allah ya ce me ya sanar da kai menene tariq? Sai ce faqad fassara tariq bi qawlihi fil ayati thaniya, sai fassara ita tariq din a cikin aya da suke bi mata kenan, domin ya ce ayatu thaniya idan jerinta da waccan kenan ko, amma aya ta farko was sama'i wat tariq wa ma adraka mat tariq an-najmu saqib, ita ce ta uku ko. Sai ya ce an-najmu saqib shine tauraruwa mai haskakawa, shine at-tariq. Sai Allah ya ce was sama'i wat tariq, Allah ya rantsuwa da sama da at-tariq. Wa ma adraka ma at-tariq, me sanar da kai menene tariq? Saboda nuna falalansa ko. Sai ya ce an-najmu saqib, tauraruwa mai haskakawa, kaga sai fasara da kansa. Mun fahimci wannan? Na'am. Qawluhu as-salis as-salisu, misali na uku, qawluhu ta'ala, faɗa ala madaukin sarki, wal arda ba'da zalika dahaha, ƙasa kuma bayan haka dahaha. Faqad fassara dahaha bi qawlihi fil ayatayn ba'daha, sai fassara dahaha a cikin ayoyi guda biyu da suka zo bayanta. Yace akhraja minha ma'aha wa mar'aha, ya fitar da daga ƙasan nan ma'aha, ma'ana ruwanta, wa mar'aha da makiyayanta, inda za a kiwon dabbobi su ci ciyayi, to duka Allah sai fitar da su, ga ruwa ga ciyawa. Idan kuma muka ce mar'aha sai ya zama akwai mar'aha na kuma me, na ɓangaren mutane kenan, su shuka su sami amfani kuma su ci.
Wal jibala arsaha, sannan kuma abanan duwar ya kakkafa su a cikin ƙasa. Mun fahimta in an ɗauki wannan fasaran kenan ko? Amma wani lokaci wal arda ba'da zalika dahaha ai mahadaha, ya shimfida ta. Mun fahimci wannan jama'a? Yawa. To kaga wannan misalai ne wanda malam ya buga saboda ka gane cewa Qur'ani yana fassara ɓangaren sa da ɓangare. Qur'ani yana fassara ɓangaren sa da ɓangare. Mun fahimci wannan mataki na farko? Wannan shine mataki na farko da misalansa malam ya buga mana. Mataki na biyu sai ce saniyan na biyu kalamu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yufassiru alquran bis sunnah. Shine a koma zuwa ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan na fassara alqur'ani a dinga komawa ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce fa yufassiru alqur'ana bis sunnah, sai a fassara alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li'anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam muballighan ko muballighun anillahi ta'ala, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai isar da sako daga Allah mai girma da buwaya. Fa huwa a'lamu an-nasi bi muradillahi ta'ala bi kalamihi. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa sanin manufan Allah a cikin maganarsa, saboda shi ke da saƙon. Kadiba ga wani abu an kala qatu, an kala qatu ce shi ya da alqur'ani bai da sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Yace bai da maganar manzon Allah ba shi sallallahu alaihi wasallam. To shi yanzu shi ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanin manufan Allah ne a cikin alqur'ani, shi yasa ke fasara da ra'ayinsa. Tambana za mu shi kenan ko? In ya ce eh, ya me kenan? Ya aikin kafirci. Allah ya raba mu da aikin kafirci. Mun fahimta? Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka bashi Qur'ani, kuma Allah ya ce li tubayyana lin-nasi ma nuzila ilayka, ko domin kai mutane bayanin abin da aka saukar zuwa gare ka. Saboda haka ko ashe dole a koma ga maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fassara alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da ra'ayin wani dan kalakato ba. Mun fahimta? Ya ɗauki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya watsa da shi sai ya zamo shi kuma ƙato. Allah ya raba mu da zama ƙattai. Sai ya ɗauki maganar ƙato sai bar maganar manzon Allah. Zai ce malamin ya fasara alqur'ani da kaza, ko malaman lugha sun fasara da kaza, amma kuma ba zai ɗauki maganar manzon Allah ba, saboda shedan ya riga yayi mai tofi a cikin kwakwalansu. Allah ya raba mu da bala'i. Saboda haka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole a koma gare ta fasara alqur'ani, dole ne, dole. Walidhalika amsalatun minha, ya ce wannan shi ma na da misalai daga ciki. Qauluhu ta'ala, fada ala madaukakin sarki, lil ladina ahsanu husna wa ziyada, cewa waɗanda suka kyautata a nan duniya lahum husna, suna da kyakkyawa, wa ziyadatun, da kuma ƙari. Aya ce ko? Yace faqad fassara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam az-ziyadatu bin nadri ila wajhi Allah ta'ala. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarin nan shine ne ya fassara shi da cewa shine yin kallo zuwa ga fuskan Allah mai daukakin sarki. Ma'ana wanda suka kyautata lahum husna ita ce aljannatu, wa ziyadatun, da kuma kallo zuwa ga fuskan Allah. Wanda suka yi aiki mai kyau a nan duniya za a sa cikin aljanna kuma za a ƙara masu da ni'ima. Mun fahimta? Hadisi ya tabbata da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa me? Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ƴan aljanna suka shiga aljanna sai Allah ya ce kuna sa a ƙara muku? Sai su ce shin baka sanya fuskar mu sun yi kyalli ba, kuma baka ba mu abin da menene baka shigar da mu aljanna ba? Daga ƙarshe da Allah sai ya yi hijabi da ke tsakaninsu da shi sai su gashi, ya ce babu abin da aka ba su wanda ya fi masu daɗi fiye da gani zuwa da kallo zuwa ga Allah mahaliccinsu. To a nan sai manzo Allah ya fassara husna da me? Da aljanna. Ya fassara kuma az-ziyaratu bi nazarin ila wajhi Allah ta'ala fi ma rawahu Ibn Jarir wa Ibn Abi Hatim sarihan min hadisi Abi Musa. Ma'ana daga cikin abanda Ibn Jarir ya ruwaito da kuma Ibn Abi Hatim sarihan, ma'ana a bayyane a yankakken sa haka nan, min hadisi Abi Musa, daga hadisi Abi Musa wa Ubay bin Ka'ab. Na'am, wa Ubay bin Ka'ab, ina zuwa da Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu. Wa rawahu Ibn Jarir, Ibn Jarir ya rawaito min hadisi Ka'ab bin Ujra. Shi ma Ibn Jarir ya rawaito daga hadisi na Ka'ab bin Ujra. Kaje na karanto maka hanyoyin hadisin ko kai kakkala hanyar guda ɗaya, shi zaka ce da ifi ne, za mu zo zaka ji shi. Muslim ya rawaito shi, ai zaka gina ta ruwan karanto shi kawai. Wa fi sahih Muslim an Suhaib, bin Sinan. Kaji ko? A cikin Sahih Muslim kuma daga ruwaya na Suhaib bin Sinan an Annabi sallallahu alaihi wasallam fi hadisi qala fihi fayakshifu al-hijab, sai yayi hijabi, fama u'tiya shay'an ahabbu ilayhim min an-nazari ila wajhi rabbihim azza wa jalla. Yace sai Allah yayi hijabi tsakaninsu da su da halittansa. Yace babu wani abin da aka ba su wanda yafi soyuwa zuwa gare su fiye da kallo zuwa ga fuskan Allah mai girma da buwaya. Thumma tala hadhihi al-aya, sai manzo Allah ya karanta wannan aya, lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Ya fasara kenan ko? Shikenan. Fahimtu ya kan dawi? Yawa. Hadisi na da hanyoyi da yawa. Can hanyar da ifi ne, amma akwai hanyoyi ingantattu gashi na mun karanto. Fahimna hada jama'a? Saboda haka wannan shine fassarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suka nakalto mana. Wadan kalakata me yasa ya aje hadisi manzon Allah? Zindiƙanci ne kawai. Amma wanda ya karɓi Qur'ani daga wa aka karɓi Qur'anin nan? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su aka karbo mana sahabbai, suka bawa tabi'ai, su kuma suka bawa atba'u tabi'in har ya zo gare mu. To shi ma sunnan nan fa haka yana suka karbo hadisin haka suka karbo mana. Amma kuma sai ka ce wai kaya da wani ɓangaren maka da wani ɓangaren ba, kaga wannan ai zindiƙanci ne. Allah ya raba mu da kafirci. Saboda haka shi wanda ya yi ma Allah butulci ya ɗauka magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga ya faɗa cikin bala'i. A wasu daga cikin su sun fara da jahilci, suna ganin kama abin nan, wasu kuma sun kai matakin da ya kamata ce sun fahimci gaskiya, saboda akwai ayoyin da ba za su iya fasarawa ba sai sun koma ga lugar larabci. To ka ɗauki lugar larabci ka aje magana manzo Allah, me kenan? Allah ya kiyaye. Qawluhu thaniyan nabiyu qawluhu ta'ala wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. Allah ya ce kuma tanaji, ku yi makafirai tanaji mastata'tum gurgudan ikonku, min quwwatin na daga ƙarfi, wa min ribatil khayl da kuma ma'ana abanan taskatattun abanan raƙuma, abanan dawakai. Faqad fassara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-quwwata birrami. Yace hakika manzon sallallahu ya fassara ƙarfi da jifa, ma'ana ku ji ku jifa kenan, yanda ku jifan kafirai daga nesa. Yace rawahu Muslim wa ghayruhu, Muslim ya rawaito wannan ruwayan da wani sa min hadisi Uqba bin Amir radiyallahu anhu, daga hadisi na Uqba bin Amir radiyallahu anhu. Mun fahimci wannan? Saboda haka ya ce ala innal quwwatar ramyu, ku saurara, lalle ƙarfi shine jifa. Ala innal quwwatar ramyu, haka manzo Allah ya fasara. Mun fahimci wannan? Misali na biyu kenan ko? To wannan shine mataki na biyu a fasara alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga matakai matakai ko? Idan an diba aya an karanta ba a sami wata an ta fasara ta ba, sai a zo sunna. An yi marja'i na biyu kenan ko? Idan an zo sunna ba a sami abin da ya fassara ta ba, to sai mu je mataki na uku, shine ce salisan, mataki na uku, kalamu sahaba, maganganun sahabbai, saboda su ne suka nakalto hadisin daga wa? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka koyi fassara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu. Yace lafiya ma zawu al-ilm minhum, musamman ma mabota ilmi daga cikin su, wal inayati, wanda suke da matakar kulawa bi tafsir, ta ɓangaren tafsiri. Li'anna al-qur'ana nazala bi lugatihim, domin qur'ani ya sauka da lugar su, wa fi asrihim, kuma ya sauka a zamanin su, wa li'annahum ba'da al-anbiya'i asdaqu, domin kuma su ɗin nan su suka fi zamowa mafi gaskiya bayan annabawa. Babu wanda zai aiki na gaske da gaske kamar sahabban manzon sallallahu bayan annabawa. Wa li'annahum ba'da al-anbiya'i asdaqu an-nasi fi talab al-haqqi, kuma saboda kasantuwan cewa bayan annabawa su suka fi mutane zama gaskiya wajen neman gaskiya, wa aslamahum min al-ahwa'i, kuma suka fi su zama sun kuɓuta daga son zuciya, wa atharahum min al-mukhalafati allati tuhawwilu bayna al-mar'i wa bayna tawfiqi lis-sawabi, kuma su suka fi zama tsarkakakku daga sabanin da za saɓani ko sassabawan da za su taskace tsakanin mutum da tsakanin dacewa da gaskiya.
Su a wancan zamanin sabanin su ba irin sabanin mu ba ne. Wannan ko saɓani irin na yanzu shi ne zai rabe mutum tsakanin shi da gaskiya, irin sabanin da ake kenan. An ce an ga addinin ra'ayi ne, in wance ya kawo ra'ayinsa zai maka bai ka ajiye ka ɗauko ra'ayin wani. Subhanallahi. To su sahabbai ba irin ra'ayin su kenan ba, shi sa malaki ce mana su a lokacin su sabanin zaka ji yana zuwa a tsakanin su ba irin sabanin da ke taskace mutum daga gaskiya ba ne. Mun fahimta? Yanzu wani fa zai ji malami ya karanto aya ya fassara, bai kare ta nan fassara nan ba, amma wani malami ya ɗauko aya nan sai ya fassara daidai ba, saboda wancan na burge shi kawai sai ya ce ai mu ka san wallahi muna tare da malam wani, saboda shi yana burge shi, wancan kuma kila ana ganin bai burge ko bai iya sa hula ba. Mun fahimta? Bai iya sa hula ko kuma bai sa kaya masu tsada, shikenan ba zai burge ba. Ko? Allah kiyaye. To kaga mu sabanin da ake samu a wannan zamani irin wanda ke taskace mutum daga gaskiya ne zuwa ga bata ne, ba irin sabanin sahabbai ba. Domin su da gaskiya zuciya suna buɗe ne, ko ina ka ji gaskiya za a ɗauka. Umar bin Khattab an zo an mai izani zo uku bai amsa ba, ko mu ce ya amsa ba a ji shi ba, sai Abu Musa al-Ash'ari ya tafi. Umar ya fito ya ce waye man sallama, aka ce gashi ya tafi. Shi ya zai man sallama ya wuce, a kira shi, kira shi, ya zaka man sallama ka wuce kuma ka san zan fito. Shi ana ji manzon sana ce neman izini guda uku ne, in an maka izini ka shiga, in ba izini ba ka me ka tafi. Tun da ni so uku na ji ba a ansa ba sai na tafi. Umar ya ce zaka manzo Allah ƙarya ne, wallahi ko dai ka kawo bayanin tabbacin wannan abin ko kuma wallahi ka san abin da za a yi ma. Aka tafi ƙiyarsa sai da ya je wajen sahabbai ɗan uwansa suka tabbatar cewa wannan hadisin manzo Allah ne. Umar kuma ya karɓa. Mun fahimta tare da darajarsa a cikin al'umma shine na uku a cikin daraja bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Abubakar sai shi, amma kuma ya yarda da cewa ga abin da aka kawo ya amince da shi. Amma sai dan kala kata ne ba zai amince ba, shi awa kan ma ya amince mana sunnan manzo Allah wallahi ta halakar da shi ne wasa. Mun fahimta bai ya ta halakar da shi ya kibinta shi dan sai ƙarfi akan shi kenan ya zamo ya halakar da kansa, Allah ya kiyaye. To wannan shine. Mun fahimci wannan jama'a, saboda haka koma ga maganganun sahabbai shine mataki na uku. Walidhalika amsalatun kathiratun jiddan minha, ya ce to misalin wannan yana da bana wannan matakin yana da misalai masu yawa sosai, har sai kawo ce sosai, saboda wani lokaci sahabbai suna fasara alqur'ani ba tare sun ce manzo Allah ya ce ba, za su fasara su ce kaza, saboda haka za ga shi da yawa cikin alqur'ani mai girma. Misalan su daga ciki qauluhu ta'ala, fa Allah madaukin sarki, wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa. Allah ya ce idan kun kasance marasa lafiya ko kun kasance a halin tafiya ko kuma wani abu daga cikin bahaya ya zo ma ɗayanku ko kuma kun shafi mata. Yace wa qad sahha an Ibn Abbas radiyallahu anhu, haƙiƙa ya inganta daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu ma, idan Allah ka tabbata gare shi da babansa, annahu fassara al-mulamasa bil jima'. Ma'ana yake cewa abin da ke nufi da kun shafi mata shine kun sadu da mata. Haka wai fassara Abdullahi bin Abbas. Kuma Allah ya ce mashi Allahumma faqihuhu fid din wa allimhu at-ta'wil. Mun fahimta? To wannan shine mataki. Mala ya buga mana misali wannan guda ɗaya saboda suna da yawa. Ai muna canji ko? Idan muna tarjama dama ina yawan kawo ko? Saboda shi sa wani lokaci ban takaituwa da fasara muku abin da Hausa kawai. Sai na dan ce muku qala Ibn Abbas aw qala Mujahid aw qala kaza ko haka nake kawo muku shi saboda ku fahimci cewa ko da muka ce za mu tarjama dole sai mun dan nakalto mu ce daga wani saboda ku saba. Kar ka saba da fasara Alqur'ani kawai kawai kana fasara da Hausa kawai kana tafiya ba tare ka bayani wai fasara ba. Mun fahimci wannan? Yawa. Rabi'an, mataki na huɗu shine kalamu tabi'in alladhina atanaw bi akhdhi tafsir an as-sahabati radiyallahu anhum. Maganganun tabi'ai wanda suke fassara su ma kamar irin mujahidin da na kawo yanzu da sauransu. Mun fahimta? Alladhina atanaw, wanda suka kula bi akhdhi tafsir ta ɓangaren ɗaukan tafsiri an sahabati radiyallahu anhum daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ma ana ɗaukan maganganun su a fasara alqur'ani mai girma. Yace li anna tabi'ina khairun nasi ba'da sahaba, domin tabi'ai su ne mafi alkhairin mutane bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me dalili akan wannan magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Khairun nasi qarni, Mafi alkhairin mutane wanda suka zo a zamani na, thumma alladhina yalunahum, sannan wanda suke bin su, thumma alladhina yalunahum, sannan wanda suke bin su. Wa aslama min al-ahwa'i mimman ba'dahu, kuma su suka fi kuɓuta daga son zuciya fiye da wanda suka zo bayan su. ولم تكن للغة العربية تغيرت كثيرا في عصره, كما بيزمو لغة العربية تتنزا أزامن سو ديوا با. فكانوا أقرب إلى الصواب في فهم القرآن ممن بعدهم. Sai su zamo sanadiyar waɗancan abubuwan da ya ambata sun fi zamowa kusa da yin daidai wajen fahimta alƙur'ani fiye da mutane za su bayan su. Saboda mai na farko suna cikin mafi alkhairin zamani. Na biyu, zukatan mutane ba su gurɓata ba da son zuciya da karɓan abubuwan da suke na saɓanin son zuciya ba su yawaita ba a lokacin. Sannan kuma lugar larabci bai canza ba a lokacin. Amma yanzu ba, in ka je Misra, Sudan, sai ka je Darjiya ake. In ka je Saudiya ka ji ana mai gargaliya, marmar ba ka ma ja ba ne ke faɗi. Mun fahimta? Yawan dan Sudan ya ce maka itta, ya ce itta, abin da ke nufin itta yana nufin ni. Anta, sai ce itti, mana anti. Mun fahimta? Ce maka zol yana nufin rajul. Ce maka malesh yana nufin isbir. Larabci ne wannan. Duk da cewa za su yana kusa da larabci, wani lokacin kadidi ba za ka suna ne an kakkarya ne kawai, amma ma'ana abu na kamar ita ai kaga anta ne. Mun fahimta ko? To irin wannan. To kaga a lokacin larabci bai gurbata ba. Duk da gurbata da shi malaki nufi a nan shine gurbatan a ɗauki wasu kalmomin turanci ko kalmomin wani yare na ma'ajamanci sai a sa cikin larabci a mai a banna. Kamar teknolojiya, kaga wannan ba larabci ba ne, ka san turanci ne wannan ko? Mun fahimta. To za ka ga irin su sun yawaita a wannan zamani, da wancan zamanin kuma ba su yawaita ba. Mun fahimci wannan? Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, idza ajma'u, yani tabi'in, ma'ana idan tabi'ai suka yi ijma'i akan fasara alqur'ani, ya ce ala shay'i, suka yi ma'ana ijma'i akan wani abu, fala yurtabu fi kaunihi hujja. Babu wani ke kwankwanto cikin mutanen kirki, ba wani ke kwankwanto akan cewa wannan hujja ne. Yaje na kwankwanto cewa wai ba hujja ba ne. In dai tabi'ai suka yi ijma'i, to kai wannan ba kwankwanton cewa hujja ne. Fa in ikhtalafu fala yakunu qawlu ba'dihim hujjatun ala ba'd. Amma in suka yi saɓani, to maganan wani ba zai zama hujja akan maganan wani ba. Ana tabi'ai sai suka yi saɓani akan wani abu, ba shi to ai mu muna ganin mu ɗauki maganan wani shine mafi daidai ba, sai in an ƙara nasu da hujja ko dalili, sai a ɗauko aya ko ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ulul amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Sai a ɗauko maganganun nasu guda biyu tuna sun saɓani, sai a hada da me? Da Qur'ani. In ba sami Qur'ani ya goya ma ɗaya baya ba, sai a zo cikin sunna. Idan ba sami ya goya ma ɗaya baya ba, sai a koma ijma'in sahabbai. Duk inda ka samu wannan ya tabbata, ma'ana Qur'ani ya goya maganan ɗaya daga cikin su baya, to shine maganan daidai. Ko kuma ka samu hadisi ya goya ma maganan ɗaya baya, shine daidai. Ko aka samu ijma'in sahabbai ya goya ma maganan ɗaya su daga ciki baya, shine daidai. Mun fahimci wannan? Ba za ce ai to shikenan tunda an yi saɓani, ai magana ma an yi saɓani akai, da za ka ce mutane su dinga bin wani magana kawai guda ɗaya. A'a, in an yi sabanin sai an mai da shi zuwa ga Qur'ani da hadisi da ijma'in sahabbai. Mun fahimci wannan jama'a? Wannan shine salafiyancin. Salafiyanci ba wai kawai abin da wani mutum yayi kawai ka abin nan ba. Kawai salafiyan ma an ɗauka kawai kamar wata ƙungiya ce wanda mutum kawai da ya ga malami yana ganin ya burge shi kawai shi ma duk abin da yake kawai zai zo shi ma yayi. Kuskure ne, ba salafiyanci ba ne wannan, kungiyanci ne. Mun fahimta? Salafiyanci shine abin da yake kan nassi shi zaka yi, ba abin da kawai kake ganin yayi daidai ba ko malamin kake yi ba. Mun fahimta? Yawwa. Saboda haka illoli suna nan da yawa, sai mun kiyaye. Mun fahimci wannan jama'a? Yawwa. Saboda haka Ibn Taymiyyah yake gaya mana, idan suka yi saɓani a cikin abin da babu nassi, suka yi saɓani, to maganan ɓangaren su ba zai zama hujja akan maganan ɓangare ba. Sai a hada su, yarhamukallah, a hada su a ga wanne ya fi kusa da nassi, wanne nassi ya fi kusa da shi, sai a ɗauke shi ne magana wani ke daidai. Mun fahimta? To wannan ba kuma ta da tabi'ai ba ne, har sahabban ma haka. In aka samu sun yi saɓani akan abin da babu nasi, in akwai nasi mun ji dama karatun mu ko
Na Abdullah bin Abbas a cikin karatu kitabu tauhid ko yushaku an tunzila alaikum hijaratu min as-sama, ko aqul lakum qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, taquluna qala Abubakar wa Umar. Kaga idan an yi wannan, kaga ga nasi, to aje magana ko ake ba ma tabi'ai ne kadai ba. In kun ba nasi, in ba nasi na qarara sarihan kenan, to za a ba ga wajen fassara wanne nasi zai goya mishi baya, sai a ba gani, sai a bi shi. In kun babu wannan gaba ɗaya, to magana ɓangare bai zama hujja kan ɓangare ba. Ya zama kenan duk wanda kai daga cikin sabanin da suka yi a cikin nazila kenan zaka iya abin nan kenan. Mun fahimci wannan? Yawa. To wannan kuma har wanda suke bayan tabi'ai su ma, kamar malaman mu na zamani wanda suke cikin zamanin mu su ma haka. Da za samu malamai su saɓani akan wani abu, maganar ɓangaren su bai zama hujja kan maganar ɓangare ba, sai wanda ke kusa da nasi. Mun fahimta? Haka kamar akwai saɓani tsakanin malam Nasiruddin Albani da wa bin Baz rahimahullahu ta'ala wasu wurare da yawa, ko mu ce tsakaninsa da wasu malamai na Saudiya. Kaga maganar niqabi suna da saɓani ko? Sheikh Nasiruddin Albani na ganin ba wajibi ba ne, su suna ganin wajibi ne. Suka ce me dalili? Suka ce ai ina ne ake gane kyau? Sai Allah ya ce a sitirci zina ko? To fuska daga cikin ado ko bai cikin ado? Idan ka nemo mace kyakkyawa, ina zaka fara nemo wa kyau? Fuska. Saboda ka ya zama wajibi ko a rufe shi. Wannan kuma shi magana wani kiraji. Mun fahimci wannan? A taƙaice nake kawowa. Sanu sun yi saɓani tsakanin su akan me? Da bin Baz da Nasir Albani akan tsora hannu akan ƙirji bayan dagwa daga ruku'u. Shi na ganin in aka dago daga ruku'u za su ki hannu ne. Shi kun bin Baz yana ganin me? Za a mai da shi. Me ya hujja Nasir Albani ya ce domin zamanin sahabbai ba a yi ba. Shi kuma bin Baz yake cewa ai hadisi ya tabbata cewa ana umurta mutane su tsora hannu akan ƙirji halin tsayuwa cikin sallah ko? To me ya raba tsakanin tsayuwa kafin ruku'u da bayan ruku'u? Wa ya raba su? Sai an sami nasi. Kuma wannan magana shine raji a cikin abin da ya bayyana mana. Saboda haka wannan shine magana da ke raji. Mun fahimci wannan? Manzon sai ya dora hannu kan ƙirji da zai sallah ko? Kuma ya umarni da hakan. To wa ya ce idan an dago daga ruku'u shi ma ba tsayuwa ba ne? Saboda haka sai a bar shi ma tsayuwa ne, sai a mai da hannu. Mun fahimci wannan jama'a? Da sauransu. To dukkan in an sami saɓani tsakanin malamai, ba za ka ce a to mu shikenan mun bi maganar wani ba. A'a, sai ka diba ga wani fi kusa da nasi sai ka bi shi. Wannan shine daidai yan uwa. Mun fahimta? Kuma sun yi saɓani da su a wajen me? Wajen sallan tarawihi. Malaman Saudiya suna ganin tarawihi za a iya raka'a 20, nasu da malaman Albani na ganin ba za a yi raka'a 20 ba. Me dalilin sa? Hadisi Aisha, kuma magana shine daidai. Haka muke rinja da maganganun malaman mu gaba ɗaya. Mun fahimci wannan? Yana ganin hadisin Aisha ta ce manzon bai ƙara raka'a 11 fiye da 11 bayan Ramadan da cikin Ramadan gaba ɗaya. Kuma magana hadisi gashi na karara. Amma su kuma suna ganin za a yi raka'a fiye da nawa? Fiye da 11. Za a yi 20 ma shi zaka suna tarawihi raka'a har 20 suna yi. Mun fahimta a masallacin haramin Makka. Mun fahimci wannan jama'a? Magana su da Albani nan suke da hujja kuma ita muke tare da ita. Haka zaka tarin da maganganun malamai. Can wani lokaci ya bana ajiye mai abinsa, can ya yi daidai ɗauka saboda yana kusa da nasi. Haka addini yake, wani shine salafiya yan uwa. Mun fahimta? Yawa shine salafiya. Kun fahimci wannan jama'a? Saboda in saɓani ya zo haka ake yi. Allah ya ba mu ikon bin daidai. Yace wala ala man ba'dahum, haka nan kuma ba akan haka nan wanda ke suka zo bayan su, shi ma maganganun tabi'ai ba zai zama hujja akan su dole su ɗauki maganan wani ba in ji babu nasi. Wa yarji'u ila fi dhalika ila lugatil Qur'an. Saboda haka idan an samu saɓani sai a koma ga lugar Alqur'ani aw sunnati, haka ne? Na'am, aw sunna, ko kuma ga lugata sunna, aw umumi lugatil arabiyya, ko kuma gamewar lugar larabci, aw aqwal sahabati fi zalika, ko zantukan sahabbai akan wannan. Sai a koma gani wanne daidai da Qur'ani shikenan shine daidai, wanne daidai da sunna shine daidai, wanne daidai da asalin lugar larabci idan ana maganar fassara sai a koma ka ai na bayanin shi da amma dai tunda malai ya kawo sai a ƙara shi ko maganar sahabbai sai a ɗauka wannan shine daidai saboda ya daidai da abin da ke baya. Mun fahimci wannan? Na'am. Wa qala aidan, kuma har yau dai Ibn Taymiyyah yake cewa rahimahullahu ta'ala, man adala an mazahibis sahabati wat tabi'in, ya ce duk wanda ya karkace ma mazhaban sahabbai da tabi'ai wajen fasara alqur'ani ko bin wani aqida ko kuma wani abu wanda yake na addinin shari'ar musulunci wanda ya karkace masa, wa tafsiruhum, kuma ya karkace ma fasaran su, ila ma yukhalifu zalika, zuwa ga abin da ya saba fasaran sahabbai ko fasaran tabi'ai, kana mukhti'an fi zalika. Malam Ibn Taymiyyah ya ce ya kuskure akan wannan, bal mubtadi'an, kai wannan ma dan bid'a ne.
Wa in kana mujtahidan, ko da kasance ya ijtihadi ne a wajen fassarar shi, yayi me? Ya biɗa. Maghfuran lahu, wanda yake mai ijtihadi kuma an gafarta masa kuskuren da yi, maghfuran lahu khata'uhu, wanda an gafarta masa kuskuren sa. Thumma qala, sannan kuma sai ce faman khalafa qawlahum, duk wani saba mazantukan su, wa fassara alqur'ana bi khilafi tafsirihim, ya fassara alqur'ani sabanin fassaran su, faqad akhta'a fi ad-dalili wal madlul jami'an. Haƙiƙa ya sami kuskure wajen me? Wajen dalili da abin da dalili ke nuni zuwa gare shi. Me dalilin? Nassin da ya fasara. Me madlulu ilayhi? Shine abin da nassin ke nuni, duka ya kuskure akai. Mun fahimta, duk ya kuskure akai. Saboda haka ya dawo ya tuba ga Allah subhanahu wataala, bai abin da ke daidai ba. Muna tare jama'a? Ina ga mu bashi a nan ko? Okay, to bari mu karasa. Khamisan, mataki na biyar. Yanzu mun je mataki huɗu ko? Ku dinga kiyaye su ba, wannan abin ya kamata ku riƙe su da kyau. Duk wanda yana tafsiri bai yawan kawo waɗannan, to ina ga maka dan uwa ka daina sauraron tafsirin sa, zaka kai kanka mahallaka. Mun fahimta? Na farko sai yana fasara Qur'ani da Qur'anin nan, ko yana fasara Al-Qur'ani da me? Da hadisi, ko maganar sahabbai ko tabi'ai. Sai mataki na biyar ya ce, khamisa na biyar, ma taqtadihi al-kalimatu min al-ma'ani shar'iyyati aw al-lughawiyyati hasbi as-siyaqi. Idan ka bi fasarawa sai ka diba abin da kalman take zartarwa na daga ma'anonin shari'a ko ma'anonin lugar larabci, hasbi siyaq, ta yadda zancen a cikin alkur'ani ya zo a cikin aya, sai ka dinga lura da shi shi ma, saboda shi ma zai taimaka maka wajen fasara. Mun fahimci wannan jama'a? Li qaulihi ta'ala, saboda faɗa Allah madaukin sarki, inna anzalna ilaykal kitaba, Allah ya ce lalle mu mun saukar maka da wani littafi bil haqqi, da gaskiya, li tahkuma bainan nasi, domin kai hukunci tsakanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ya ganan maka, abin da Allah ya nuna maka shi. Wa qawluhu inna ja'alnahu qur'anan arabiyya, lalle mu mun sanya shi alqur'ani da lugar larabci, la'allakum ta'qilun, da saran za ku hankalta. Mun fahimci wannan? Da tabbaci za ku hankalta saboda yaran ku ne su larabawa kenan ko? Da saran za su hankalta saboda yaran su ne. To kaga can kenan bima araka Allah shine ya zama shari'a kenan. Arabiyan kuma da aka faɗi a nan gurin saboda nuna maka cewa da dogon larabci, saboda haka babu laifi a kuma ga dogon larabci shi ma, saboda ai da yaran su ne ya sauka ko? Muna tare jama'a? Wa muna fahimta wannan karatu? Na'am. Wa qawluhu wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Allah ya ce ba mu aiko wani manzo ba face sai da yaran mutanansa domin ya masu bayani. Ka gani? Domin ya masu bayani. Ina dan kalaka take da wannan ayoyin? Bima arakahu Allah, bima araka Allah ko? Can ya ce bima araka Allah, da abin da Allah ya ganar da kai na shari'a kenan. Wannan kuma ya ce me? Domin yin mutane bayani. Duka annabawa duka an ba su na Qur'ani abanan wahayi domin sai mutane bayani, shi ta aka aika su da yarukan mutanen su. Mun fahimci wannan jama'a? Mu da ba larabawan ba, an aiko manzo Allah sallallahu alaihi mutane bayani, in mun koyi larabci mun ma za mu fahimta, yasa aka turo shi mana bayanin gaba ɗaya. Mun fahimci wannan? Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Kaga dan kalaka to ina yake da wani asara? Ba dole asara ba. Ina na soshin ga Qur'anin ma bai ma san Qur'anin ba. Fa in ikhtalafa al-ma'na ash-shar'i wal lughawi, ya ce idan aka sami saɓani tsakanin ma'anoni na shari'a da kuma ma'ana na lugha, ukhidha bima yaqtadihi ash-shar'i, sai a ɗauki zancen abin da ma'ana na shari'a yake zartarwa. Li'anna al-Qur'an, domin Qur'ani nazala li bayani shar'a, domin Qur'ani ya sauka domin bayanin shari'a ne, la li bayanin lugha, ba don yin bayanin lugar larabci ba. A ya sauka da lugar larabci ne, amma ba domin yin bayanin larabci ba ne. Illa an yakuna hunaka dalilun yatarajjahu bihi al-ma'na al-lughawi fa yu'khadhu bihi, sai dai in an sami wani dalili wanda ke nuni zuwa ga rinjayar da ma'ana na lugar larabci, saboda haka sai a yi riko da shi a lokacin, shi ya kamata a ɗauka a lokacin. Mun fahimta? Amma in ba san dalili nuni ba, to ma'anan lugan, ma'anan shari'a za a ɗauka. Ya za ka karanto wani ayar Qur'ani ko wani hadisi, kaji an fasaran shi daban, amma inda lugar lafiya ɗauka fasara ya kaji kuma ma'anan shi daban, saboda an ɗauki na shari'a ne. Misalu makhtulifa fihi al-ma'a Ma'anayan misalin abanda ma'anoni guda biyu suka yi saɓani akai, wa qaddima shari'a, ka gabatar da shari'a. Qauluhu ta'ala fil munafiqin, fa Allah madaukakin sarki akan munafikai yake cewa wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, kar kai sallah ga ɗaya daga akan ɗaya daga cikin su wanda zai mutu har abada, kar ƙara yin sallah a baya ɗaya daga cikin su. Fa salatu fi lughati addu'a, sallah a lugar larabci shine addu'a, shine ma'anar kaka masa addu'a. Yace wa fi shar'i, a cikin shari'a kuma huna alwuquf ala almayyit, a cikin shari'a a nan shine tsayuwa ga mamaci liddu'a lahu, domin yi mashi addu'a bi sifatin makhsusa, da wani sifa wanda ke bantacce, shine ma'anan sallah a nan. Ka tsaya, a tsaya bayan ai kabbara harama, Allahu akbar, a karanta Fatiha, a ƙara Allahu akbar, ai salatu annabi, ƙara Allahu akbar, a mai addu'a. Mun fahimta? To wannan shine abin da ake nufi da sallah a nan gurin. Kaga ga ma'anan larabci ya zo, ga ma'anan me shari'a ya zo. To nan a nan jadibi fa qaddima al ma'ana shar'i, sai aka gabatar da ma'anan shari'a nan shine me? Kar kai sallah ba ma'ana kar kai addu'a ba, kar kai sallah a ɗaya daga cikin su. La taqum ala qabrihi. لأن المقصود للمتكلم المعهود للمخاطب, domin manufa da yin magana lil mutakallim al-uhud lil mukhatab, ma'ana ɗauka alƙawari ga wanda ake magana gare shi, shine wa kenan? Waye mai magana? Allah subhanahu ta'ala. Wani ne aka yi abannan ake magana da shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa amma man'u du'a lahum ala wajhi al-itlaqi fa min dalilun akhar, amma cewa karkai masa addu'a wanda yake akan wajhul itlaq, ma'ana itlaqin addu'a da ake nufi addu'a ne na asali ka sani kawai addu'a, ya ce to shi kuma hani akan wannan ya zo a cikin wani dalili na daban ba wannan ayan ba. Yace misalu makhtulifa fihi al-ma'nayani wa qaddima fihi lughawi bidalil qawluhu ta'ala. Yace amma daga cikin abanda aka yi saɓani, ko da ke ya kamata mu bayani wancan ko wanda aka ce an hana yi addu'a, wace aya ce aka hana magana addu'a? Ya kamata mu bayani shi ko wace aya ce? Suratul Tauba ne. Ma kana lin nabiyyi wal ladina amanu ma'ahu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu ul qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. Wannan shi da ayat da aka hadi gaba ɗaya itlaq, ba a yi ma wani wanda ba musulmi ba addu'a in ya mutu. In ka san mutum mushriki ne ya mutu, bai ya ce Allah ji kan musulmi, Allah ji kan musulmi, Allah ji kan musulmi, ba shi ba, ba kana nufi shi ba. Musulmai suka riga mu gidan gaskiya kake nufi, da mu ma da za mu zo gidan gaskiya, da Allah ji kan mu, domin shi mushriki ne ba musulmi ba ne.
Ana ko ka ce mashi sai dai ka mai hikima kenan.
Ai mana.
Wurin gaisuwa.
Eh, idan ta kama misali. Sannun ku.
Allah ya kara haƙuri.
Allah ƙara haƙuri, kana musu addu'a kenan. Wai da ya ce Allah ji kan musulmi, kana musulmai wanka addu'a ba shi ba. Mun fahimci wannan? Yawwa, to wannan ita ce ta hanya kan mai yin addu'a itlaq. Wa misalu makhtulifa fihi al-ma'nayayn, misalin kuma abin ka samu an sami saɓani tsakanin ma'anoni guda biyu, na shari'a da kuma na lugha. Wa qaddima fihi al-lughawi, aka gabatar da na ɓangaren larabci bid dalili qawlihi ta'ala, fa dalili, amma shi an gabatar shi da dalili, shi ne faɗa da kai sarki. Khudh min amwalihim sadaqatan, ka riki, ka karɓi wani abu daga cikin dukiyansu sadaqatan, ma'ana wanda za ka fita da shi sadaka kenan. Tutahhirhum biha, tutahhirhum wa tuzakkihim biha, ka tsarkake su da ita, wa salli alaihim, kamar su addu'a. Fal muradu bi salati huna addu'a, ma'anan sallah ana shine ne addu'a. Bidalili ma rawahu Muslim, da dalilin abin da Muslim ya rawaito an Abdullahi bin Abi Aufa, daga hadisin Abdullahi bin Abi Aufa qala, ya ce kana annabi sallallahu alaihi wasallam idza utiya bi sadaqatin, manzon sallallahu ya kasance idan an zo mashi da sadaka salla alaihim, sai masa addu'a. Fa atahu abi bi sadaqatihi, sai baban mu shi ma ya zo, baban shi shi ma sai zo da wata sadaka. Fa qala, sai ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa, ya Allah ka sai ka yabi bani Aufa, ma'ana mutanen bani Aufa, mutanen Abi Aufa, Allah ka masu ne ka yabe su. Kaga ya musu ne addu'a, kaga sai ta sarahatan bi du'a kamar yadda muka ji ko. Domin aka ce ya Allah kai salati ga wani, ake nufi?
Ka yabe shi, ko ba ka ba? Salati a wurin mala'ika shine ne addu'a. Salati a wurin Allah kai shine ne yabo. Mala'iku kuma addu'a, mu ma addu'a. Sai Allahumma salli ala Muhammad, ana ce ya Allah kai salati ga Nabi, kana mashi addu'an Allah ya mai kenan ko? Shine salati a gare ka. Wa amsalatu mattufiqa fihi al-ma'nayani. Malai ce misalan kuma abana ka sami an yi ittifaqi tsakanin ma'ana na shari'a da ma'ana na lugha. Yace a shar'i wa lugawi, na shari'a da larabci, na shari'a da kuma na larabci, kasiratu suna da yawa. Yace as-sama'u wal ard was-sidqu wal kadhib wal hajaru wal insan, sune ga suna. As-sama in aka faɗi daidai yake, wal ard da ard, was sidqu da gaskiya, wal kadhib da ƙarya, wal hajaru da dutse, wal insan, dukan su gaba ɗaya. Yace idan ma huwa sama kullu ma alaka, ila kace sama shine da Amurke saman ka. Malai na tafsiri fasara kenan shi da kansa. Fa huwa sama'u aw sama as-saqaf, shine sama ko kuma saman take can saqaf, ma'ana rufin sama kenan na duniya. Al-mahfuz wanda ke banan tsararre fi lugati am fi shar'i, wanda haka aka kiyaye shi a ɓangaren lugar larabci da kuma shari'a, duk an ce haka duka ɗaya ne. To haka su ma sauran gaba ɗaya mun fahimta, da gaskiya da ƙarya da ƙasa da dutse da mutum, duk an ce duka ma'anansu yayi daidai da na shari'a da na larabci. Muna tare jama'a? Wannan shine insha Allah abin da muka faɗi daidai, Allah ya sa cikin mizani ake mana, bai kuskure Allah ya mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.